وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na fassara Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Indimi Trust Islamic Center na garin Maiduguri, jihar Borno. Domin 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 20 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiyya. Allah muke roƙo ya dace da mu, ya sa albarkacin abubuwan da muke tattaunawa, ya albarkaci rayuwarmu da ƙasarmu, ya gafarta iyayen da malamanmu waɗanda suke yin da sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga tsakanin su.
آمين.
Jiya mun kai ƙarshen aya ta 8 a wannan sura mai albarka, suratul Hud. Yau kuma insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 9, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala in adaqna al-insana minna rahma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Na'am, Allah ta'ala ke cewa wala in azaqna al-insana, lalle idan muka dandana wa mutum, minna, daga gare mu, rahmatan, wata rahma, thumma naza'naha minhu, sannan muka karɓi wannan rahmar daga gare shi, innahu la ya'usun kafur, lalle shi mai yawan ɗebe ƙauna daga rahmar Allah, kafurun, mai yawan kafirci. Sannan Allah ta'ala yana faɗa mana wani hali irin na wato ɗan adam, halin rashin godiya ga Allah, halin yaɗansu, rashin fiƙa da al'amarin Allah, rashin cikakken tawakkali ga Allah madaukakin sarki. Wala in azaqna al-insana, idan muka lalle idan muka dandana wa mutum. Malamai sun tattauna al-insana nan wa ake nufi da shi, shin kafirai ake nufi ko kuwa jinsin ɗan adam? Kowane ɗan adam ya shiga ciki. Idan ka ce kafirai ake nufi, kaga mu'minai ba su shiga ciki ba. Amma idan ana nufin jinsin ɗan adam, hatta mu'minai sun shigo ciki, sai dai mutum gwargwadon imaninsa, gwargwadon kaucewa kafirci da kuma yasu. Imaninsa shine zai kare shi, zai tsare shi, ba zai fada cikin ya'asu da kafirci, gudun cewa neman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abin da ya sa malamai suka wannan saɓani, saboda al'insan wani sa'il a cikin Alƙur'ani akan yi itilaki ana nufin kafiri, wani sa'il kuma akan yi itilaki ana nufin jinsin ɗan adam, kowane ɗan adam ya shiga ciki, musulmansu da kafiransu. Ma'ana wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ya asu daidai ƙauna da ya ji wahala, ya ci wuya, sai ya daidai ƙauna daga rahmar Allah, ya ji cewa ba zai fita daga wannan bala'i. Wannan rashin haƙurin ɗabi'a ce ta ɗan adam. Haka nan kafur, kafir cewa ni'imar Allah, ya butulce, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Saboda haka ya shafi musulmai da kafirai, sai dai mu'minai za su nisanci wannan halin gwargwadon imani su, gwargwadon tsoron Allah su. To musulmai da bai samu tarbiyya ta imani ba, sai ka ji yana da yawan ya'asu, yawan mutuncewa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce wala in azaqna al-insana, lallai idan muka dandana wa mutum, minna, daga gare mu, rahmatan, wata rahma. Rahma ma'ana ana nufin wadata da lafiya da yalwa da arziki, arziki na dukiya, arziki na yaya, lafiya, mukami, duk wani abin da ɗan adam zai ji daɗinsa, duk abin da ɗan adam yana son sa, idan ya samu, to wannan rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce Allah ya kira lafiya da wadata da dukiya da arzikin yaya da rahma. Allah bai ce dukiya ba, bai ce wadata ba. Na farko dai, faɗinsa rahma za ta ƙunshi duk wata ni'ima, duk wata ni'ima, duk wani alheri da dan adam ya shiga ciki. Kuma faɗinsa rahma, suka ce ai duk abin da za ka samu na lafiya ne, ko ilimi ne, ko arziki ne, ko mukami ne, ko wadata ce, ai saboda rahmar Allah ce ka samu. Athar ne, sakamako ne na rahmar Allah. Allah sai da ya tausaya maka ya baka dukiya, sai da ya tausaya maka ya baka lafiya, sai da ya tausaya maka ya baka zuriya, sai da ya tausaya muku ya baku zama lafiya. Ba dan tausayinsa ba da ba ku samu dukiya ba, da ba ku samu lafiya ba, da ba ku samu arziki ba. Domin kullum kuna cikin sabon Allah, kuna saba masa, ba ku umarni, ku kibi umarni, ya hana ku, ku aikata abin da hana. Amma duk da haka Allah ya saukar da ruwan sama, ya ba ku abinci, ku aure, ku hayayyafa, ya ba ku lafiya, ku yi abin da kun ga dama. Inna rahmati sabaqat ghadabi, rahmata ta riga fushina. To shi yasa Allah ta'ala ya ce rahma. Kuma abin nufi a nan, duk wata ni'imar da nan adam yana so ya samu na wadata, na arziki, na walwala, na kwanciyar hankali ko arziki. Allah ta'ala ya ce azaqna, ba ce atainahu ba, bai ce a ataina insana ba. Malamai suka ce muka dandana masa, muka sa shi ya dandana. Suka ce galibi abin da mutum zai dandana, abin da yana so ko abin da ba so? Abin da kake so. To shi yasa ba ce ataina ba. Ta yi aka ce ataina, ya zama abin da aka baka kana jin daɗin sa ko baka jin daɗin sa. Amma azaqna, muka dandana masa. Abin da Allah ta'ala yake ba mu, abubuwan da muke so, duk misalin da muka kawo na zuriya, na wadata, na lafiya, na walwala, na kwanciyar hankali, duk kowa yana son wannan. To shine azaqna, muka dandana masa, ma'ana mun bai wa mutum abin da yake so, abin da yana jin daɗin sa. To wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in azaqna al-insana minna rahmatan, muka bashi lafiya, muka bashi wadata, sai bayan wani lokaci, thumma, sannan, naza'naha minhu, muka karɓe wannan rahama, muka ɗauke wannan rahama daga gare shi, muka raba shi da wannan rahama. Da yana da miliyoyi, yana da wadata, sai ya zo ya talauci. Da yana lafiya, ya tsalle, ya shiga nan, ya shiga can, ya zo ya rashin lafiya. Da yana da zuriya, yaran su rasu, ya zama shi kadai. Dan ana zaune cikin kwanciyar hankali, cikin zama lafiya, sai Allah ya kawo fitintunu. Ka kasa cin abinci, ka kasa kwanciyar gidanka, ka rasa ina za ka sa kanka, ku rasa ina za ku sa kanka. Allah ta'ala ya ɗauke, ya karɓe wannan ni'imar da Allah ta'ala ya yi. To a wannan yanayi, in kafiri ne ya zai kasance, ko musulmi ne mai raunin imani ya zai kasance? To shine Allah ta'ala sai ya faɗa mana, innahu la yaqusun kafur. Lalle shi dan adam a wannan yanayi, a yanayin da Allah ta'ala ya karɓe masa rahmarsa, ya ɗauki rahmarsa, ya rasa ni'imar da Allah ta'ala ya yi masa, zai samu masa halaye guda biyu. Hali na farko, la yaqusun, sifatul mubalagha, mai yawan ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Sai ya ji cewa nan gaba ya sake samun wadata ba, ba zai fita daga wannan talauci ba, ba zai sake samun lafiya ba, ba za a sake samun zama lafiya ba, musamman idan abin ya ɗauki lokaci, saboda rashin haƙuri na ɗan adam. Kafurun, mai yawan kafirci, ya kafirce wa Allah, ya butulce wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga a nan halayen nan guda biyu duk hali ne na zargi. Al ya'su, ɗebe ƙauna daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ɗebe ƙauna daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, wato akwai mummunan zato ga Allah. Da kana cikin lafiya, nawa ka bai wa Allah, Allah baka lafiya? Babu abin da ka ba wa Allah kafin Allah baka lafiya. Sanda kake da wadata, me kai wa Allah tukun Allah baka wadata? In ka samu zuriya, yara masu yawa, me kai wa Allah tukun Allah baka zuriya? Babu abin da kai wa Allah. A daidai lokacin da Allah ta'ala ya baka dukiya, ya baka ni'imar zuriya, ya baka ni'imar lafiya, wasu dubbai suna da sun rasa wannan din. Ashe ba wani abu ne kai wa Allah tukunna Allah ya baka wannan ba.
To ashe inda ɗan adam yana da hankali, yana da tunani, lokacin da ya rasa wannan sai ya tuna cewa Allah da da can ya bashi, ba dan yayi wa Allah wani abu ba, Allah da zai iya ya sake bashi ba. To amma saboda raunin imani, in kafiri ne kwata kwata babu imani, bai san ma Allah ba. In kuma musulmi ne, muka ce jinsul insani ake nufi, saboda raunin imaninsa, raunin tawakkalinsa ga Allah, sai ji cewa yanzu kam ba zai sake komawa cikin ni'imar da ya fita daga cikinta. To wannan laifi ne. Allah ta'ala ya kawo wannan a fuskan zargi, ba fuskan yabo ba. Kuma dalilai da dama sun nuna kada mutum ya daidai ƙauna daga rahmar Allah. La taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Duk laifin da ka yi, duk zunubin da ka yi, kada ka daidai ƙauna daga rahmar Allah, ka ce ni kam yanzu Allah ba zai gafarta min ba, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. In har ka tuba zuwa ga Allah, tsakaninka da Allah, Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne, zai gafarta maka kurakuranka. Saboda haka, wato halin ya asu akwai mummunan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa hadisi Ibn Abbas, wanda Imam Tabarani da Imam Bazzar suka rawaito, hadisi ne wanda ya inganta. Ibn Abbas yake cewa wani mutum ya ce manzon Allah, ya Rasulullahi, mal kaba'ir? Ya Rasulullah, menene zunubai kaba'ira, manya manyan zunubai? Ka fada mun kaba'ir ya Rasulullah, domin in kauce musu, manya manyan zunubai wanda Allah ta'ala baya su. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu kace ne fada masa. Abu na farko ya ce ashirku billah, yi wa Allah shirka, wani a'zamu dhunub, zunubi mafi girma. Allah ya halicce ka, ya yi maka ni'ima, ya kawo ka duniya, duk da haka baka ji kunya ba, baka ji tsoron Allah ba, ka ɗauki wani hakki na Allah ka baiwa wani mahaluki, ka hada Allah da wani wajen bauta. To babu zunubin da ya fi wannan. Sai abu na biyu, manzo Allah ce wal iyasu min ruhillah wal qunutu min rahmatillah. Dai ƙauna daga rahmar Allah. Galibi wannan yana faruwa ne idan mutum ya shiga cikin matsala. Amma in kana zaune cikin ni'ima, kana cikin kwanciyar hankali, kana zaune cikin walwala, kuna zaune kuna zaman lafiya, ai mutum ba zai dabe ƙauna daga rahmar Allah ba. Lokacin da aka rasa ni'ima ne ana dabe ƙauna daga rahmar Allah. To dabe ƙauna daga rahmar Allah babban zunubi ne. Ka ji cewa Allah ba zai gafarta maka ba, ka ji cewa Allah ba zai yaye bala'in da kake ciki ba, ka ji cewa Allah ba zai baka lafiya ba, ka ji cewa Allah ba zai wadata ka ba. Ka wa Allah mummunan zato babban laifi ne. A shasa annabawa duk halin da suka samu kansu a ciki ba sa ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Suna jin wato Allah zai kawo musu canji da yaƙininsu. Allah ya ba mu labarin annabi Yaqub. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la ta'asu min ruhillah innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawm al-kafirun. Ya rabu da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam shekaru masu yawa. Amma duk da haka yake faɗa wa ‘ya'yansa, ku je ku nemi labarin Yusuf da ɗan uwansa. Bayan ya rasa Yusuf, ya rasa kuma ɗan uwan Yusuf. Kaga inda mai raunin imani ne zai ƙara shi cikin halin ya'su. To amma a lokacin Annabi Yaqub alaihi salam yake samun ƙarin wata ƙarfin imani da yakini ga Allah. Yake zabarar da yake kureta da ‘ya'yansa, ku je ku nemi labarin Yusuf da ɗan uwansa, kada ku dibi ƙauna daga rahmar Allah, kada ku ce ba za su dawo ba, kada ku ce ba za a same su ba. Domin ɗebe ƙauna daga rahmar Allah ba halin mu'mini ba ne, halin kafirai ne. Dan shi kafiri bai san Allah ba, bai imani da Allah ba, bai yarda da ikon Allah ba. Cikin kasa da kiftawar ido Allah zai canza komai. To kafiri bai san da wannan ba. To kai mu'mini ka san da wannan. To saboda haka kada ka ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Kuma ɗebe ƙauna daga rahmar Allah, kamar yadda muka faɗa, mummunan zato ne ga Allah. In kuma ka munana wa Allah zato, Allah sai ya barka mai da zatonka, ana inda zanni abdi bi. An ka ji cewa Allah zai gafarta maka, Allah zai gafarta maka. In ka sa mu yana jin a zuciyarka Allah ba zai gafarta maka ba, tunda baka yi imani da shi ba, sai ƙyale. In kana jin cewa Allah zai baka lafiya, sai baka lafiya. Amma kana jin cewa ba zai baka lafiya ba, sai ƙyale. Dan ka muna na masa zato, kamar baka yadda yana da iko ba, baka yadda yana da tausayi ba. Saboda haka kada musulmi ya zamanto Mai ɗebe ƙauna daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yamutunna ahadukum illa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada ɗayan ku ya kuskura ya mutu face yana kyautata zato ga Allah. Ka ji cewa in ka mutu Allah zai gafarta maka, Allah zai tausaya maka, Allah zai sanya ka gidan aljanna. Musamman mara lafiya ya zo rasuwa, ya rasu yana mai kyautata zato ga Allah, ba yana mai ɗebe ƙauna daga rahmar Allah ba. Ni dan yanzu kam na rasu, an yanzu samu aljanna kuma. To wannan halin khawfu ana so ne a rayuwa, bainal khawfi war raghba. Amma ka zo rasuwa ana so a rinjayar da janibin rahma, janibin ƙauna ga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana da wata hikima, in ya jarrabe ka, in ka samu kanka a wani yanayi, ba a lokacin da kake so sauƙin ya zo ba, ba a lokacin ne Allah zai baka sauƙin ba. Ka yi rashin lafiya, kana sa ranar da shi iya yawa wata 2 ka warke, sai aka yi shekara 3 ka warke ba. Ka yi wannan maganin, ka yi wancan maganin, ka yi wannan addu'a, ka yi wancan addu'a, ka yi gurin wannan mai ruƙuya, ka yi gurin wancan mai ruƙuya, har an zo kana tambaya malami, malam, ga halin da nake ciki, ka tashi cikin dare ka yi addu'a, ka karanta kaza da kaza, sai mutum ya ce malam na yi fa, mana ya yi amma babu natija, ba ya ba ga duk wani alamu ne na dai mai ƙauna da rahmar daga rahmar Allah. Zai jinkirta biya maka buƙata ne saboda ya ƙara jarrabar ka. Ga jarrabawar rashin lafiya, ga jarrabawar talauci, ga jarrabawar rasa zama lafiya, wannan wata jarrabawa ce. Sannan kuma kai ta addu'a, Allah zai jinkirta amsa, wannan wata jarrabawa ce. Mai raunin imani sai ya ji cewa Allah ba zai masa ba, amma mumini mai ƙarfin imani, duk sanda aka ƙara jinkirtawa yana ƙara samun yakini ga al'amarin Allah, dan ya san akwai wata hikimar da ta sa Allah ya jinkirta biya masa bukatarsa. Ana ganewa? Annabi Ayyub alaihi salam, Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah ya jarrabe shi, Allah ya jarrabe shi da ya rasa ƴaƴansa, matansa, ga rashin lafiya. A riwayar Ibn Hibban, a wannan yini sai da yi shekara 18. Shekara nawa? Waye kuma annabin Allah ne? Dan bai san Allah ba ne? Dan bai da imani? Akwai wata hikima da Allah ta'ala ya so. Shi yasa lokacin da fitina da Allah ya jarrabe mu da ita wannan gari ya ɗauki, fitina ta ɗauki lokaci, mutane suna cewa mu ba mu san, mu taɓa ganin wani abu abin da baya jin addu'a. Wani kuskure, abin da baya jin addu'a, ma'ana Allah baya amsa addu'a kenan. Kuma mutum ya kamata ya tuna duk sanda ya rasa wata ni'ima, ya samu kansa cikin jarrabawa, kana ta addu'a, kada ka ji cewa Allah bai amsa ba. Abin da ya kamata ka tuna, ba dan addu'ar da kake yi ba da jarrabawar ta fi haka da bata tsaya nan ba. Ka kamu da wata cuta, ka ta addu'a, ta addu'a, kana ta addu'a, baka warke ba. Ashe ba dan addu'ar da kake yi ba da wani rashin lafiya ya same ka, ko kuma wani rashin lafiyar da ya karu amma bai karu ba, kuma baka kamu da wata cuta ba saboda addu'a da kake yi, kuma baka ɗebe ƙauna daga rahmar Allah ba. To haka ya kamata musulmi ya zamanto kullum yana samun yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in duk halin da mutum ya samu kansa a ciki, to ya ji cewa Allah nan mai tausayi ne. Jarrabawa da ya jarrabe ka akwai hikima, ko ka gane ko baka gane ba. Ina fata an gane. Sai aya ta gaba, Allah ta'ala yake cewa har wala yau aya ta biyu, ita ma wani hali ne na ɗan adam Allah ta'ala yake faɗa mana. Wala in azaqnahu, lalle idan muka ɗandana masa, azaqnahu da zai koma ga mutum, na'ama, wato ni'ima, ba'da dharra'a massatu, bayan wahala ko cutarwa ta same shi, la yaqulanna, lalle tabbas zai riƙa cewa zahaba sayyi'atu anni, munanan abubuwa sun tafi sun bar ni. Innahu, lalle shi mutum, la farihun, mai yawan farin ciki, fakhurun, mai yawan alfahari. Hali ta farko, hali na adam na farko, ya dibi ƙauna daga rahmar Allah, rashin imani da al'amarin Allah, Da kuma kafircewa Allah subhanahu wataala. Nan kuma Allah ta'ala yake wala in azaqnahu, idan muka wato dandana masa na'ama'a, wato ni'ima, abin da zai faranta masa rai, jin daɗi, dukiya, zuriya, wadata, kwanciyar hankali, ba da zarra'a masatu, bayan wahala ta same shi. Allah ya ba shi dukiya bayan ya sha wahalar talauci. Allah ya ba shi lafiya bayan ya sha wahalar rashin lafiya. Allah ya ba ku kwanciyar hankali da zama lafiya bayan kun ta fama da fitintunu. Allah ya dawo da kai garinku bayan an kore ka daga garinku. To Allah ya maka alkhairi bayan ka shiga cikin matsaloli. To anan mu'mini zai gode wa Allah, kafiri ba zai gode wa Allah ba. Ko mu'mini ko musulmi mara imani, mai raunin imani, ba gode wa Allah zai yi ba. Maimakon haka me zai yi? Sai ce la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, ai munanan abubuwa, matsaloli sun tafi. Yanzu an rabu da talauci, an rabu da rashin lafiya, an rabu da wahala, ai mu shikenan, ai mun rabu da talauci har abada, har abada mun rabu da talauci. Sai koma mai yana nuna isa, zai faɗi wannan gururan don ruruwa, yana ganin wannan hakkinsa ne Allah ya raba shi da talauci, ya raba shi da wahala. Ba zai tuna cewa wannan wata ni'ima ce, wata falala ce daga Allah ba. Ai mu dama irin wannan abubuwa sun zo dama, ai kawai lokaci kankanin zaka ji kuma ya daidai. To yanzu kaga ya mai da al'amarin gaba ɗaya zuwa ga kansa. Zahaba sayyatu anni, ni dan ya isa ne, kamar da kawo ne ke cewa inna ma utitu ala ilmin indi, dan ni ina da wani ilimi ne, dan na kai wani matsayi ne Allah ya bani wannan dukiya, ba wata baiwa ce ko wata ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. To la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni. Allah ta'ala yace wala in adaqna wa na'ama ba'da darra'a masatu. Anan azaqnahu na'ma'a ba'da darra'a masatu, aka dangana ni'ima zuwa ga Allah. Allah ne yake bada ni'ima, kuma jarrabawa, cuta, talauci, rashin lafiya, wa yake kaddarawa? Allah ne. Amma ana aka ce masatu darra, wannan ladabi ne, ba a dangana shari zuwa ga Allah. An fahimta? Wa anna la nadri asharrun urida min fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wannan wa sharru laysa ilayka, domin sharri ne a gurin mu, amma kuma a gurin Allah ba sharri ne. Yanzu halittar Iblis sharri ne kuma a gurin halittar Iblis sharri ne a gurin mu, amma a gurin Allah ba sharri bane, don wata hikima Allah ya halicce shi. Da Iblisa ne ana bambanta tsakanin mumini da wanda ke ba mumini ba, wanda zai yaki Iblisa, ya bi ƙarfin Iblisa, ya bi umarnin Allah, da wanda yake Iblisa zai rinjaye shi ba zai. Akwai wata hikima da Allah ta'ala ya kaddara. To azaqnahu na'ama, alherin ni'imar dan kanta ake so. To shi Allah ta'ala ya dangana ni'ima zuwa gare shi domin ka ji daɗi. Allah ya baka arziki, ya baka lafiya, ya baka zuriya. An-ni'ma maqsudatun bi dhatiha. Amma abubuwa na jarrabawa da Allah ta'ala yake kaddarawa ba dan ka wahala ba. Ana fahimta? An yi Allah ya baka dukiya mai dan ka ji daɗin dukiyar, ko ba ka ba? Ya baka lafiya dan ka more lafiya, ya baka zuriya dan ka ji daɗin zuriyar. Amma idan Allah ya jefa ma rashin lafiya, kana shan wahala, wahalar ka Allah yake so? Allah ya jefa ma talauci, kana ta fama ci da kyar, sha da kyar, wannan talaucin da kake shan wahala shi Allah yake so? A'a, ko kuma dan wata manufa Allah ya kaddara maka, dan wata manufa. An gane? Domin ya kankare zunubinka, ya ɗaukaka darajarka, ko wannan jarrabawar ta sa ka dawo hanyar Allah. Wani sanda yana da dukiya da lafiya da wadata, ba sallah, ba zuwa wa'azi, sai alfasha, sai sabon Allah.
Yau yana wannan ƙasa, yau yana wancan ƙasa, sai sabon Allah. Amma da zarar za a ɗauke masa wannan arzikin, babu inda za shi, yana nan zaune a unguwa, dole zai zo masallaci ya sallah, ya riƙa sauraron malamai. To me zai yi? Ba abin da zai yi. To ga wannan jarabawar ta zama mai alkhairi a gare shi. Wala in azaqnahu na'ma'a ba'da dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni. To wannan ma akwai nau'i na alfahari, haka na cancanta, ba baiwa ce daga Allah ba, ba ni'ima ce daga Allah ba. Haka kafiri zai ce, haka na kuma mu'mini musulmi mai raunin imani zai ce, ai mu taɓa shiga wata harka mu samu matsala ba, mu taɓa shiga wata harka mu samu matsala ba. Duk abin da za mu sai mun auna mun gani, kuma ya san gani. To kaga a nan ya shiga cikin matsala ya fita, ina ganin dabararsa ce, dabararsa ce. Wani ga ya saba wa tauhidi, rashin sanin Allah ne, rashin sanin girman Allah ne. Irin mai fadar irin wannan ya ma manta da cewa shi bawan Allah ne mai rauni, wanda babu abin da za ka iya yi. Tsoro idan Allah ya tura maka ya ishe ka aiki. Allah ya da tsoro guda ɗaya tilo fa, in ba ka samu ka kashe shi ba, ya ta wahal da kai, ya zo nan ka yayi haka, ya nan ka kasa bacci, ya hana ka bacci. Sauro ba ɗaya ce wanda ka hura yake saboda raunin. Amma suka ji kana ja da Allah, kana ja da al'amarin Allah, babu abin da ke kawo wannan illa rashin imani. Babu alheri da ɗan adam zai samu kamar ya samu ya gina imani da tsoron Allah a cikin zuciyarsa. To bayan ya ce la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, munanan abubuwa sun tafi daga gare ni, sun bari na kuɓuta, na samu zama lafiya. Allah ta'ala shi innahu, lalle shi dan adam, la farihun, mai yawan farin ciki, fakhurun, mai yawan alfahari. Farihun dan yana farin ciki dan ya samu abin da yake so, ko ba ga ba ne? Azaqnahu na'ama ba'da min dharra'a masat. Sannan yana cikin rashin lafiya, baya son rashin lafiya, sai ya samu lafiya, kaga abin da yake so. Yana cikin talauci, baya son talauci, sai ya samu wadata, yana son mai wadata. Bai samu haihuwa ba, baya son rashin haihuwa, sai Allah ta'ala ya bashi haihuwa, kaga sai ya samu me? Ya samu abin da yake so. Saboda haka sai a ya farin ciki, kuma farin ciki mai yawa. Fakhurun bi ni'amillah, kuma sannan kuma abu na biyu, yana mai yawan alfahari da ni'imar Allah. Sai ya ji kamar yadda muka ambata, wayansa ne yasa ya samu, ƙarfinsa ne yasa ya samu, iliminsa ne yasa ya samu, sai ya manta da Allah. Ba ma'anin zai tsaya ba, sai koma yana girman kai, ya raina mutane, ba zai gode wa Allah subhanahu wataala ba. Ana samun wani daga cikin mutane, za ga mutum kuna cin miyan kuka tare da shi, shinkafa garin ku, majalisar ku ɗaya, kila kai na wani sani kana taimaka masa naira 200, 300 na mota, ko ba ga ba ne? Ya shiga siyasa ko ya samu wata harka, ya zama wane. In ya ganka ya ce, "Wannan waye ne? Waye ne?" Sai raina ka. Da ba kai kake ba shi kuɗin abinci, kake ba shi kuɗin mota, sai ya fara riƙa alfahari, ya manta da wahalan da yake ya shiga, talaucin da ya fama, kuke taimaka masa, sai ya manta da wani, yana alfahari, ya raina mutane, ya ji cewa kamar bai taɓa shiga cikin talauci ba. Har kana fada masa, "Wannan ba wane ba ne, malam, ba ka gane ba, wannan ba wane ba ne, ba wane ba ne, wani sa mai kama da shi." Sai ya inkari, ba zai ma amsa cewa shi ne wanda da ya yi fama da talaucin ba. La farihun, farin cikin da ya wuce iyaka, ba ma nan sai ba, fakhurun, yana mai yawan alfahari, ai mu da ma kaza, ai mu da ma kaza. To duk wannan yana daga cikin rauni na dan adam. To kamata yi a wannan yanayi Ya tuna cewa akwai Allah da ya kawo masa wannan canji. Zai gane wannan ne? Ai kila akwai wasu abokai waɗanda za su ke tare suna fama da wannan talauci. Kun kai ku biyar kuna fama da talauci, sai Allah ya zaɓe ka ta hanyar da baka sani ba, ya fidda kai daga cikin talauci. Su waɗancan abokan naka har yanzu suna cikin talauci, su ma suna so su fita daga cikin wannan talauci, amma Allah bai fidda su ba. Kai Allah ya fidda kai, ka samu wadata. Yanzu dabarar ka ce ko wata ni'ima ce daga Allah? Wata ni'ima ce daga Allah. Inda dabara ce, su waɗancan za su yadda su dawwama cikin talauci? Ba za su zauna ba. Inda mutum yana da hankali, yana da imani, sai ya tuna cewa wannan wata baiwa ce daga Allah, sai ya gode wa Allah kuma ya kankan da kai. Ba alfahari ya kamata ka yi ba. Duk sanda kana cikin wata damuwa, Allah ya yaye maka wannan damuwa, Allah ya kawo maka sauƙi, sai ka kankan da kai zuwa ga Allah, ka zama mutum mai tawalu'i, domin Allah da ya fidda kai daga wannan talauci zai iya ya dawo daga cikin talauci. Wannan ba yana faruwa? Mutum yana cikin talauci ya samu wadata, ya raina mutane, ya girman kai, sannan kuma Allah ya sake dawo da shi cikin talauci. Bayan zage mutane, ya raina mutane, ya zama abin tausayi. To kamata mutum sai ya gode wa Allah, ya ce wannan daga Allah ne, kaskantar da kai, ce Allah da ya fitar daga wannan talauci zai iya canja halin da nake ciki in sake komawa a cikin talauci. Allah ta'ala ce azaqnahu. Malamai suka ce ma'ana wannan fariya zai yi ne ko da ni'ima ɗan kaɗan ya samu, ba sai mai yawa, domin abin yana da alaƙa da rashin imani. Canji kaɗan zai samu a rayuwarsa, sai fara raina mutane, ya zamanto yana alfahari. To a waɗannan ayoyi Allah ta'ala yana bayyana mana cewa wato ya su da kuma mutuncewa ni'imar Allah da fariya hali ne wanda yake masu halaye ne masu dawwama cikin kafirai. Kullum haka halin su yake. Mumini kuma wanda ya samu cikakken imani, Allah zai raba shi wannan halaye. Kuma mutum musulmi ne raunin imani, wata ran ya fada a cikin wannan. Wajen faɗinsa da ya kula na zahaba sayyi'atu anni, Allah ta'ala ya faɗi wannan hali a wata aya: wala in adaqnahu rahmatan min ba'di dharra'a massatu. Idan muka masa rahama, muka masa ni'ima bayan cuta ko talauci ko wahala su same shi, la yaqulanna hadha li. Wannan kafiri kenan. Shi ai dama haka na cancanta, dama ai wancan wani abu ai temporary ne, amma hali ai kullum abin da ya cancance ni shine wadata da jin daɗi. Sai ce wa ma azunnu sa'ata qa'im, ni ba ma yadda ma za a tashi alkiyama ba, ma yadda za a tashi alkiyama. Wala in ruji'tu ila rabbi, kaddara ma tashin kiyaman da ake fada in ta tsaya, aka mai da ni, aka tada mu, inna li indahu lil husna, ai a lahiran ma za a ba mu sakayya mafi kyau, kamar da muka samu rayuwa kyakkyawa a nan duniya. To kaga a nan kafiri saboda kafircinsa, ni'imar da Allah ta'ala yake bashi yana ganin a matsayin wata ɗaukaka ce. Dukiyar da Allah ta'ala yake bashi a matsayin wata ɗaukaka ce. Amma kai mu'mini, idan Allah ya baka duk dukiya, duk wata ni'ima idan Allah ya baka, farkon abin da zaka tuna shine wannan jarrabawa ce daga Allah. Shin kamar yadda Annabi Suleiman ko li yabluwani a ashkur am akfur, jarrabawa ce. To shi yasa sahabbai lokacin da Allah ta'ala ya hore musu duniya suka fara jin tsoro. Da suna cikin tauraki sanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ci da kin sha da kin. Daga baya aka buɗe garuruwa, aka yi futuhat, suka samu arziki mai yawa, ganima masu yawa. Suka ce anya wannan ba sakayya ta lahira ce aka gaggauta aka ba mu a nan duniya ba? Saboda haka mu'mini duk sanda Allah yana ƙara buɗe maka baiwarsa, to ka ƙara jin tsoron Allah. Ta yi wata jarrabawa ce, in baka yi hankali ba sai ka zame ka kasa cin jarrabawa. To wannan shine abin da kafirai a Ba su gane ba. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Amin.
Allah ta'ala yake cewa aya ta gaba. Na'am.
Mun karanta.
Mun karanta ko?
Na'am.
Allah ta'ala yake cewa illa alladhina sabaru, illa alladhina sabaru, sai da waɗanda suka yi haƙuri, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka nagari. Ula'ika, waɗannan, lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun kabirun, suna da lada mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a wannan ayar Allah ta'ala yana faɗa mana akasin hali na kafirai. Illa alladhina sabaru, illa an istisna'i. To idan muka ce wala in adaqna al-insana, in muka ce jinsin kafiri ne, istisna'i nan munqati ne.
Munqati, na'am.
Domin kafirai daban, musulmai Daban, ba togaciya aka yi daga kafirai ba.
daban. Na'am.
Wannan wani sabon zance ne aka ba. Amma bisa ga ra'ayin da ke cewa wala in azaqna al-insana, mutum ana nufin jinsin dan adam, kaga anan istisna'i muttasil ne, ma'ana jinsin dan adam. To a cikin jinsin dan adam akwai mu'minai, akwai kafirai, akwai musulmai masu raunin imani, akwai musulmai masu ƙarfin imani. To su waɗanda suke da ƙarfin imani, yaya halinsu idan suka samu jarrabawa? Su ma suna da ya'asu ko ba su da ya'asu? Suna da fariya ko ba su da fariya? Suna alfahari ko ba su alfahari? To shine Allah ta'ala yake faɗa mana akasin a waɗancan kafirai ko musulmai masu raunin imani. Allah ta'ala yake illa alladhina sabaru, sai dai waɗanda suka yi haƙuri. To ma'ana su babu ya'asu daga rahmar Allah. Duk jarrabawa da za su samu kansu a ciki, suna da yaƙinin cewa Allah madaukakin sarki zai kawo su sauƙi. Duk talauci, ba sa jin cewa Allah zai bar su a wannan talauci, suna da yaƙinin cewa Allah subhanahu wataala zai wadata su. A nan maimakon ba ce amanu ba, to abin da ake so a bayyana nan, ana so ne a yi muƙabalar halin ya'asu da haƙuri. Ya'asu dai bai ƙauna rashin haƙuri ne, amma idan mutum bai dai bai ƙauna daga rahmar Allah ba, ma'ana ya yi haƙuri kenan. To kuma as-sabr min muqtada al-iman, mutum ba zai zama yana da cikakken haƙuri ba sai yana da mai imani. Wal asr inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Haƙuri na hakika wanda babu korafi a ciki, wanda babu jin haushin wani. Ta yi a zahiri ka nuna ta kai haƙuri, amma cikin zuciyarka kai haƙuri, kuma Allah ya san da abin da ke cikin zuciyarka. Ko Allah ya jarrabe ka da wani abu, ko kuma kana jin haushin mutane, kaga kai ba kai haƙurin da ake so ba. To haƙuri na hakika yana buƙatar imani mai ƙarfi. To sha Allah ta'ala bai ma ce amanu ba, ji ilal ladina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Ba su yi haƙuri ba sai da suka samu imani mai inganci. Wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki na gari. To anan wato da suka samu ni'imar Allah shine shukran lillahi azza wa jalla. Suka farai da suka samu jarrabawa suka ɗebe ƙauna daga rahmar Allah, kuma da suka samu rahmar Allah sai suka kuma suna alfahari, suka butulce wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Amma mu'minai in sun shiga cikin jarrabawa za su yi haƙuri. Talauci ne, fitina ce, rashin zama lafiya ne, rashin lafiya ne, za su yi haƙuri su ce wannan daga Allah yake, za su ci gaba da yin addu'a. Kuma ranar da Allah ta'ala ya yaye musu wannan bala'i, ya yaye musu wannan jarrabawa, ba alfahari za su yi ba, kamar da kafiri innahu la farihun fakhurun, yi fariya, yi farin ciki wanda ya wuce iyaka, ya zama yana dagawa, yana raina mutane, yana girman kai. Mu'mini za su kanta kai ga Allah, wa amilu salihati, su aikata aiki na gari, su koma ga Allah don godiya ga Allah. Ashkurul amali, domin godiya kashi uku ne. Akwai godiya da harshe, wannan ma'ana su gode wa Allah. Sannan kuma akwai godiya ta zuciya, ka ji cewa a cikin zuciyarka kana gode wa Allah, kana da kana'a abinda Allah ya yi maka nan ya yi maka. Ta yi wani zai yi godiya da harshen, wani ya kasuwa, alhamdulillah, mun gode wa Allah, amma a cikin zuciyarsa, wani yau ya ciniki ₦100,000, ni ko 10,000. Ba zai kalli wanda ko ciniki ₦3,000 bai yi ba. Kaga harshe yana cewa me ya gode wa Allah, amma cikin zuciyarsa ce me yasa wani ya fi?
Ka ba samu godiya zuci ba. To da yawan muna da wannan godiya ta zuci, shi ke da wahala, shi take da wahala, ita take da wahala. Sannan kuma godiya a aikace, i'malu ala Dawuda shukra. In Allah baka arziki, gode wa Allah da harshenka, ka ji a cikin zuciyarka cewa Allah ya maka ni'ima. To godiya a aikace, ta yaya za ka gode wa Allah a aikace akan ni'imar dukiya? Ya za ka yi? Da farko ka ba da hakkin dukiya, zakka wadda take wajiba, sannan ka taimaka wa mai masu buƙata. Wannan ka godiya ga Allah. Idan Allah ya baka ilimi, da ilimin nan na farko kai maka aiki da shi. Wannan shine babban godiya ta ilimi. Mal ilmu illa al-amalu bihi. Ilmi da ka karanta ne zama kana aiki da shi, sannan ka karantar da mutane, ka shiryar da su, ka nuna musu hanya ta shirya. Ga wannan kai shi ko al'amali. In Allah ya baka ƙarfin jiki, Allah bai baka dukiya ba, Allah bai baka ilimi ba, amma ga ƙarfin tsiya. To ta yaya za ka gode wa Allah da wannan ƙarfin? Ta yaya? Kai ta kiyamun laifi, kai ta kiyamun laifi, ba za ka gaji ba, kai ta kiyamun laifi. Ko ana gina masallaci, ka je ka kwaba siminti, ka dogulo. Wannan shi ne abin da za ka yi, sai ka gode wa Allah a aikace da ni'imar ƙarfi da Allah ta'ala ya baka. To a nan shine Allah ta'ala ke faɗa mana, illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri akan jarraba da suka samu, su wanda mu'minai ne, kuma ba za su yi su ba. Idan kuma Allah ta'ala ya yaye musu damuwarsu, ba alfahari za su yi ba, wa amilu salihati, su aikata ayyuka na gari domin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce ula'ika, waɗannan masu haƙuri a lokacin jarrabawa, idan Allah ta'ala ya yaye musu, masu godiya ga Allah, lahum maghfiratun, suna da gafara mai girma, wa ajrun kabirun, lada. Lahum maghfiratun, suna da lada, suna da gafara, wa ajrun kabirun, lada mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lada mai girma shine sakayya da gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai saka musu da gidan aljanna.
Amin.
To kun ga a nan mu'mini aka san kafiri ne. Mai haƙuri ne lokacin jarrabawa, mai godiya ga Allah lokacin mai ni'ima. Kafiri kuma lokacin jarrabawa ba mai haƙuri ba ne, kuma ya samu ni'ima ba mai gode wa Allah ba. To in kana da wannan hali a matsayinka na musulmi, ka binciki imanin kana da wani hali na kafirai, bai dace da kai ba. Kuma haƙurin nan, rayuwar nan gaba ɗayanta baina sabr wa shukr. Ba haƙuri ne zalla ba, ba godiya ce zalla ba. Domin rayuwar ba jarrabawa ce gaba ɗaya ba, kuma ba daɗi ne gaba ɗaya ba. Wata ran akwai, wata ran babu, wata ran akwai lafiya, wata ran ba lafiya, wata ran ana zama lafiya, wata ran za a rasa zama lafiya. Li kulli sabarin shakur, haƙuri da godiya. Idan mutum zai ce shi daɗi zalla yake so, ba su jarrabawa, to ya nemi mustahil, ya nemi abin da ba zai yi. Kuma idan mutum yake cewa ai rayuwar nan ba za a ji daɗi ba, wahala kawai za a sha, ya muna na zato ga Allah. Allah yana sirkawa da tsakanin daɗi da ba daɗi. Daɗi zalla abada sai a ina? A gidan aljanna. Wahala ta abada sai lahira ga wanda ke kafiri idan ya shiga wuta. Amma a nan rayuwar duniya Allah ta'ala yana sirkawa. Hikimar wannan, a nuna maka duniya nan ba gurin dawama ba ce, ba gurin dawama ba ce. Ka ji daɗi, ka ji daɗi, sai a nuna maka wahala dan a nuna maka, a maka ishara jin daɗin nan ba zai dawama ba. In kana son jin daɗi abada, ka yi shiri ga lahira. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ke cewa ajaban li amri mu'min, al'amarin mu'min yana ba da mamaki. Inna amrahu kullahu lahu khair. Duk al'amarin da zai faru ga mu'mini, duk halin da mu'mini zai samu kansa a ciki, alheri ne gare shi. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ya zama duk halin da ka samu kanka a ciki, daɗi ne, rashin daɗi ne, talauci ne, wadata ce, lafiya ne, rashin lafiya ne, walwala ce, tashin hankali ne, duk halin da ka samu alheri ne.
Babu wanda zai samu wannan sai mu'min, sai mu'mini mai cikakken imani. Sai manzon Allah sai ya bayani yaya kowane hali zai zama ta alheri gare ka. In asabatu sarra shakara fa kana khairan lahu. In ya samu alkhairi sai gode wa Allah. Allah ya bashi lafiya sai ce, ya Allah, na gode maka. In ya samu zuriya ce, ya Allah, na gode maka. Ya samu dukiya ce, na gode maka. Ya samu kwanciyar hankali, ya Allah, na gode maka. A sanadiyar wannan godiyar, fa kana khairan lah, ya zama alkhairi gare shi, sai Allah ya saka masa lada iri ga jin daɗi ga kuma ladar godiya. Wa in asabatu darra, in asabatu ay sarra, haka na juya hadisi, in asabatu darra, in kuma cutarwa ce ta same shi, wa in asabatu darra sabara fa kana khairan. In cutarwa ce, wahala ce, talauci ne ya same shi, sabar, sai ya haƙuri, ce wani daga Allah yake, fa kana khairan lahu, sai ya zama to alkhairi gare shi, Allah ya bashi ladar haƙurinsa. Amma wannan gaba zai samu sai mu'mini. Kana ganin zaka iya yi haka zaka ci, amma sai lokacin da wani bala'i ya same ka, ai da na san take take taken wani, sai mu shiga wannan yanayi, sai ka manta da Allah. Ko kuma ka samu alheri na baka tsammani, sai ka manta da Allah, kana kiran waya ce da Allah a gode wa wani, a gode wa wani, Allah ya masa godiya. Wane ne ya sa wani ya maka alheri? Allah ne. Ba dan Allah ya so ba zai baka. To almuhim, ayoyi da makaranta na yau, mutum kar ya zama to mai ya'asu idan ya shiga cikin damuwa, ya yi haƙuri, ya ta'allaka, ya zama yana da raja'i ga Allah. Kuma idan Allah ya fitar da shi daga jarrabawa, Allah ya masa ni'ima, ya zama mutum mai godiya ga Allah. Wannan shine halin mu'mini na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayansa masu godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawun ayyukanmu, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Yau muna yammacin Juma'a kuma watan Ramadan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azumin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana kamar yadda muka fara farkon azumi lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da shugabanninmu. Da Allah marasa lafiya ka ba mu lafiya, ka ba su lafiya. Masu buƙata daga cikin mu, kowa yana buƙata, Allah kowa ka biya masa bukatarsa. Matsaloli na rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala kai mana maganin su. Makiya na cikin gida da wajen ƙasa waɗanda suke shirya mana makirce makirce iri, ya Allah kai ka san da su. Ya Allah ka kare mu daga sharrin su. Ya Allah ka kare mu daga sharrin su. Ya Allah kada ka ba da dama, ka ba su dama akan mu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا وقضي حوائجنا واختم بالصالحات أعمالنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.